Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Yanzu yanzu Shugaba Buhari ya taya Joe Biden, shugaban ƙasar Amurka, murnar cin zaɓe. A yau aka bayyana lashe zaɓen ƙasar Amurka da Joe Biden ya yi, wanda tsohon mataimakin shugaban ƙasar ne a zamanin mulkin Barack Obama. A karawarsa da shugaba mai ci Donald Trump, wanda tun a jiya alƙaluma suka nuna shi ke da nasara. Sai dai wasu rahotanni na nuna Donald Trump bai aminta da sakamakon zaɓen ba, don tun a shekaran jiya ya ayyana kansa a wanda ya lashe zaɓen, wanda a yanzu kuma da aka faɗa sakamako ya tabbatar da zai garzaya kotu domin ƙalubalantar zaɓen. A yanzu yanzu shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya wallafa saƙon taya Joe Biden murna a shafukansa game da bayyana cewa tsarin dimokuraɗiyya shine tsarin mulki mafi dacewa domin shi baiwa 'yan ƙasa damar canza gwamnati cikin lumana. A ƙarshen jawabin nasa ya yi fatan shugaban zai inganta dangantakar da ke tsakanin Najeriya da Amurka ta fuskar tattalin arziki, siyasa da tsaro. Idan ba ku manta ba, a jiya mun kawo muku labarin cewa zababben shugaban ya yi kamfen da hadisin Annabi, wanda hakan ya ƙara masa farin jini da sa masa zaton zai kyautata wa musulmin ƙasar da ma na sauran ƙasashe, wanda hakan ya ba shi gagarumin rinjaye akan abokin karawarsa.
Hadith from the Prophet Muhammad instructs, whomever among you sees a wrong, let him change it with his hand. If he is not able, then with his tongue. If he is not able, then with his heart. So many of you are living this teaching in your own communities every day, joining your faith and your principles with the American principles that are consistent, actions that take and make life better for your families, for your neighbors, through service, advocacy work, and preaching peace. You deserve to have a president and an administration who will work with you and support you in these efforts, not try to scapegoat your communities or advance xenophobic political agenda on the back of Muslim communities. And if I have the honor of being elected president of the United States, together we can work to right the wrongs and see our world and see it better with our hearts, with our hands, with our votes. So again, Mr. Chairman, thank you so much. Thank you so, so very much. And may peace be upon you.